Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwana na faɗin duniyan baki ɗaya, ina kowa da kowa fatan alkhairi. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan gidan mai albarka, Darul Dalili Foundation TV3. Wato sirrika dai wanda aka yi ta yi mun tambaya a kansu kamar na sata. Wato idan kana da guri da kake so Allah ya tsare maka shi kuma ba ka so a maka sata wannan wajen, ko kuma ana yi maka sace-sace kana so Allah ya sa wannan satan ta tsaya haka nan. Abin da dai aka sata ba zai dawo ba, amma duk ranar da ka yi wannan sirrin lallai ba za a dawo da abin da aka sata ba, amma kuma ba za a ƙara maka sata ba da yardar Allah. Sirri ne mai matuƙar amfani, sirri ne mai kyau, kuma mujarrabin sirri ne, mun sha yawan amfani da shi, mun taimaka wa al'umma da yawa. Yau ga shi za mu ba da al'umman duniya fi sabilillahi. Duk wanda yake da matsala ta sata, in dai kana da gida ko shago ko wajen sana'a ko kuma wajen da kake ɗan ajiye kayanka ana yi maka yawan sace-sace kuma ka rasa yadda za ka yi. To wannan sirrin za ka jarraba insha Allahu ta'ala, daga ranar ba za a ƙara maka sata ba a wajen. Wato akwai abubuwa da ake jarrabawa game da haka, ga su nan za mu yi bayani ɗaya bayan ɗaya da yardar Allah. Ana samun bushiya, wato in aka samu bushiya wanda yake matacce amma complete ɗinsa ake samu. In an samu bushiya complete nashi matacce amma ba mai rai ba. Yawwa, to shi kenan. In ma kuma mai rai ne to ana iya yanka shi, sai ka ga wannan lokacin ya mutu. Ko bai bushe ba kuma za a iya amfani da shi. In mai rai ne a yanka shi, an yanka shi ka ga an cire rai a jikinsa, to sai a aikata wannan sirrin. In kuma an saya shi ne matacce wanda ya bushe, to sai a yi amfani da shi. Duka in aka yi zai yi. Daidai wannan wajen da ba ka so a yi maka sata, to daidai wannan wajen za ka tona rami, ramin kuma ya zo daidai iya gwiwar hannunka. Idan ka tona rami, ramin ya yi zurfi ya zo daidai iya gwiwar hannunka, to shi kenan. Wannan wajen da ba a maka so a maka sata a cikin wannan wajen, ko shago ne to daidai ƙofan shagon. In kuma fili ne wanda kake aje kayayyaki da yawa wanda ake yawan maka sata, to daidai wannan filin za ka tona rami ya zo daidai gwiwar hannunka. Duk a inda dai kake ganin satan ya ishe ka ba ka so a maimaita, to shi wannan sirrin abin da bambancinsa shi ba a rataya shi kuma ba a ɓoye shi a cikin ɗaki, a'a sai dai a tona rami. Duk inda za ka sa shi ya zama rami ne ka tona kuma ramin ya zama ya kai gwiwan hannunka, to sai ka ɗauki wannan bushiya ɗin gaba ɗaya sukutum ɗinta complete ɗinta ya zama komi akwai a jikinta. To shi kenan sai ka jefa ciki. Kana jefa wannan bushiya ɗin a ciki, to da yardar Allah sai ka rufe wannan ramin, to ba za a ƙara maka sata ba a wannan wajen. Duk abin da ka san ana ɗauka maka a wannan wajen, in ka sa wannan bushiyan insha Allahu ta'ala daga ranan ba za a ƙara maka sata ba. In ka jefa bushiyan a ciki to sai ka rufe ramin. In ka rufe ramin kawai shi kenan. Ba a yin komai, iya wannan kawai sirrin hakan da na yi bayanin nan, to abin da ake jarrabawa kenan. To in Allah ya so ya yarda sata dai daga ranan nan ba za ka ƙara ajiye kaya wannan wajen ka ga an ɗauka maka ba. Insha Allahu ta'ala wannan sirrin shi haka yake. Mujarrabin sirri ne kuma duk wanda ya jarraba insha Allahu ta'ala sata dai mai sunan sata to daga ranan ba za a ƙara maka ita ba, ko mun ba da shi fi sabilillahi. Kuma bayanan da muke yi za ku ji bayanan sama-sama haka, to amma wanda ya ji abin da muka faɗa ɗin nan kar ya raina. Ka ɗauka kawai ka jarraba, ka gani zai yi ko ba zai yi ba. Mu mun san zai yi domin abun mun yi shi da mutane da dama, kuma duk waɗanda muka yi wa ya yi, Allah ya amsa mana. Don haka ne shi ya sa muke ba al'umman duniya wannan sirrin domin a samu sauƙin al'amura kuma a samu sauƙin asara. Mun ba da shi fi sabilillahi. Duk wanda ya jarraba in Allah ya so ya yarda buƙatarsa za ta biya da yardar Allah.